To masu bibiyar Freedom Radio Najeriya, kamar yadda kuke gani a daidai wannan lokaci, nan ne inda shi wannan ibtila'i ya faru, inda aka samu faɗuwar wani gini mai hawa guda uku, kuma har ana fargabar an samu asarar rai. Yusuf, ban sani ba ka kamar yadda kuke gani yanzu haka muna wajen, akwai jami'an tsaro da kuma jami'ai na kwana-kwana inda suka zo domin kawo ɗauki kan wannan al'amari. Gini ne da ake yin sa mai hawa uku wanda ya rikito a yau, kuma yanzu haka ana, kamar yadda kuke gani, an fito da gawar ɗaya daga ciki da ya rasa ransa ne. Gashi nan ɗauko inda za a ɗauke shi a motar 'yan kwana-kwana, wato ta fire service kenan, kamar yadda kuke kallo. To shine abin da ya faru, tsautsayin da ya faru kenan, shine tsautsayin abin da ya faru. Yusuf, me za ka ƙara masu?
Eh to, kamar da yadda kuke gani, mai sauraro da kallo, mun zo daidai a daidai lokacin da su jami'an kashe gobara ko 'yan agaji suka ɗauko shi, kuma abin mamaki shine ya makale a jikin ginin. Mutane sun iya bakin ƙoƙarinsu domin ɗauko shi, a daidai lokacin abin ya gagara, har sai da waɗannan jami'ai suka zo sannan suka iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin an zaro wannan bawan Allah. Amma dai da alama shi kaɗai ne a wajen wanda wannan al'amari ya ritsa da shi. Kuma to baba, ya sunanka?
Sunana Muhammadu Sani.
To Muhammadu Sani, akan idan ka wannan al'amari ya faru?
Ina zaune kusa da wurin dai gudun daga ginin ya zube, ina zaune ina kallo. Eh to amma
To misali, me kake tunanin ya haifar da wannan al'amari?
Muƙaddari ne daga Ubangiji, tunda dai ina tsaye ni dai na ga gini na zubiya. Eh uban. A an to ban dai shiga gurin ba, amma ni ina zaune ne kawai na ji zuban ginin. Ubangiji Allah ya mai gafara, Allah ya sa ya huta. Allah ya ji kanshi da gafara, Allah ya sa ya huta. Eh, an ce masu aikin kafintan gurin ne.
Oke, kafintan gurin.
Eh, kafintocin gurin ne.
Na'am.
Eh, Allah Ubangiji mai gafara, Allah ya sa ya huta. Allah ya kyautata namu zuwa.
To malam, ya sunanka?
Sadi.
Malam Sani, kai kana aiki ne a nan wajen?
A na zo wucewa ne.
Ka zo wucewa? To misali, ya kake labaruwar wannan al'amari?
Da har ya zo ma ga jama'a, magana jama'a, ya aje mashin din shi ma. Ke bare ya zo ya kau da shi, kai ka dutse faɗo masa. Daga yin wannan kuma sai hawan abu nan, daga haka kuma muka ji kawai ƙara. Shi kadai muke tunanin abun nan dai.
Shine abin da ya faru.
Shine abin da ya faru.
Na'am. To yanzu ya kake kallon shi daman wannan gini, ana zargin kamar akwai ba a yi shi yadda ya kamata ba?
A kawai dai daga dara da ga ina dai muna kallon shi lafiya hello, ga ne muka ga waye gari haka kawai.
To an daɗe da farin ginin?
Amma an yi magana filista ba, gashi na an ga an yi filista.
Na wato idan na fuskanta kamar shine mai cire katakwayen.
Yawwa, na filista ba, na kafar. Ya zo cirewa ne ma.
Na zuwa yanzu an san shi ne ko kuma?
A ba mu san ma wanda ya sani da ya ko yan uwan zuwa anjima.
Akwai wani ya ce dan uwan shi ne, har ya kira ƴan uwansu yake cewa dogo wani ya mutu. Wani yana nan mai wata
Mai rigar Najeriya ba.
Yana da hula shi irin wannan mai irin diradin nan mai ɗan tuntu a kai. Ni na kai can gehen ma yana kuka, ya ce matan shi ma yake tunani ba shi ba.
Oh, to misali yana da mata ma kenan ake tunani.
Yana da mata a yanda wancan yake faɗa.
So kamar yadda dai kuke gani shine inda wannan ibtila'i ya faru na rusowar wannan gini. Ko da yake har yanzu hukumomi za a ce ba su kai ga faɗar komai a kai ba, tunda yanzu ne kamar yadda kuka gani hukumar kashe gobara, jami'an hukumar kashe gobara sun ɗauki suka ɗauki, kamar yadda kuke gani abin ya faru. To.
Ya sunanka?
Abdullahi.
Na'am?
Abdulkadir sunan.
To naga kai ma an ce gashi wannan al'amari ya ritsa da kai. Wani irin rauni ka samu?
Rauni na hannu na nan dai da nan kuma. Ina nan ne cikin nan, barci ma nake lokaci.
Ok, a ginin ne ya faɗo maka kenan.
A ba gini ya faɗo min ba.
Na'am.
Na je in tsallaka nan ne.
Na'am.
In fita zan tsere kawai shine. Sai nan na samu raunin ta. Eh. Eh.
Ta shafi gidan inda kake?
Ta shafi gidan. Ta shafi. Eh, gidan da muke ciki ne a nan. A nan ne muke lokacin. To ya faɗo shi ne za mu tsere shi ne.
A nan al'amarin ya faru.
Eh.
To sannu.
Yawwa.
Allah ƙara.
Amma. A mu kawai a nan ne muke a zaune.
Ku idan na fahimta ma ba kai ginin ba ma ruwanka da shi. Inda kake daban, amma ibtila'in ya zo ya same ka.
Eh.
Eh. Eh.
Yanzu kamar yadda kake gani, Bashir Sharfadi, wato shi wannan ginin da ka gan shi ya daki makocin ginin nasa, wanda za mu iya gani cewa hatta ɗaki na sama za ga ya burma, ya ba da ainihin kamar ya rushe shi ma wajen. Wal Allah shi ma wannan bawan Allah a nan wannan abin ya zo isa mishi. Ƙwarai da gaske shi zuwa ya ina watakila yana cikin ɗakin ne wannan ɓangare ya rubta kamar yadda kake gani. A ƙwarai ƙwarai, ai Bashir, ni dai ba wai injiniyan gini ba ne, amma da gani dai wannan gini in ba a yi wasa ba sai dai a kuma wani gaskiya. An yi abin da ya kamata, gaskiya ne, gaskiya ne. To mai sauraro, a ci gaba da bibiyar wannan shafi namu na Freedom Radio Nigeria, insha Allah, domin ganin a ainihin sababbin bidiyo da za mu ci gaba da sakawa, musamman kan abin da ya shafi a.